Ofisa, barka da aiki. Ofisa, ƙara na kawo.
Ka ce me? Ƙara fa ka ce?
Eh, ofisa.
To, ƙarar wa kuma ka kawo?
Ƙarar amaryata na kawo.
Kai, wannan case ɗin ya fi ƙarfinmu. Ku je wurin DPO, yana ciki. Ku miƙe, ƙofar da take kallon ku, nan za ku shiga, sai ku yi sallama.
Yawwa, na gode. Oga, barka da aiki. To, wane ne mai laifin? Ga ta nan, yallaɓai.
Dai, wannan ba ta da laifi ko kaɗan.
Jesu!
Kuma ba zan saurari wannan ƙarar yau ba, sai gobe. Ƙofar Ɗanladi.
Yes, sir.
A je a saka ta a magarƙama. Kai kuma ka dawo gobe.
To, yallaɓai.
‘Yan mata, kyakkyawa kamar ki, bai dace ki kwana a nan ba. Mu je gidana, gobe zan dawo da ke.
Yallaɓai, godiya nake sosai sosai.
Kai kuma mace kamar wannan, ga kyau ga komai. Har laifin me za ta yi maka, ka kawo ta ƙara police station?
Yallaɓai, kana ji na? Yawo take yi, ta ɗebo cutar ƙanjamau ta saka min.
Ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka. Na cuci kaina. Ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka.
Danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa. To, sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shine za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.